Zan yi amfani da wannan damar ne in karanta muna hadisi ɗaya. Hadisin ma mursali ne, amma kuma akwai fa'ida mai yawa ciki. Malamai sun ce lafazi ne mai kyau, karantarwa ce mai kyau. Matsala tana cikin isnadi. Hadisi ne daga Dhahak bin Sufyan al-Kilabi, yake cewa ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wa sallama wa qala, wani mutum ya zo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce, ya Rasulallahi, man azhadun nasi, ya manzon Allah, wane ne yafi kowa zuhudu, wane ne yafi kowa taka tsantsan cikin mutane? Kalmar zuhudu kalma ce ta taka tsantsan da duniya. Kada mutum ya wuce wuri wajen neman jin daɗin duniya, wanda ita duniyar da abin da ke cikinta Allah Maɗaukakin sarki ya zarge su zargi wanda yake mai girma. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayanai da ke nuna irin ƙasƙancin duniya. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa da duniya ta kai darajar fiffiken sauro, law kanati duniya ta adilu inda Allahi janaha ba'uda, da duniya ta kai ko da darajar fiffiken sauro a gurin Allah, to da kafiri bai sha ko da kurɓin ruwa cikinta ba. Kaga kenan fiffiken sauro, ka dibi haƙara ta fiffiken sauro. To da duniya ta kai daraja ta yi wurin Allah, da kafiri bai sha ko da kurɓin ruwa cikinta ba. Ka ga ko yanzu wanda ya fi kowa kuɗi duniya kafiri ne, mai bi mai ma kafiri ne, mai bi ma mai bi ma mai bi mai ga sunan ka jejjero duka kafirai ne ko? Wannan ya nuna ko rabin fiffiken sauran kenan bata kai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam marra ala shatin bi suqi Madina, ya shuɗe ga wata akuya a cikin wata kasuwa cikin garin Madina. Annabi ya miƙe hannu, fatanawalaha, Annabi ya riƙuta, ya riƙa kunninta. Wannan akuya ya ɗaga ta, wahiya asak, akuya ce wadda take asak, mai ƙananan kunnuwa, mayyit ko matatta, wadda ko tana da rai aka ɗauke ta aka baka ga ta ƴar ƙarama haka, baka da buƙata da ita. Ina ma ga a ce musai ya cewa zai siyi wannan akuyar da dirhami. Sahabai wanta ya dibi wannan, wannan ya dibi wannan. Ya Rasulullahi, me za mu yi da wannan? Annabi ya ce to wallahi duniya ta fi wulaƙanci gurin Allah bisa ga wannan ɗan akuyar. Kaga kenan ba gida ne da za ka miƙe ƙafa kai ta biɗar jin daɗi ne ba. Kamar yadda yau wasu suka fifita gidan duniya da gidan lahira ko? Wanda masu irin wannan siffar Allah Maɗaukakin sarki ya aibanta su guri daban-daban a cikin Alkur'ani. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa amma man tsaga wa asarar hayatar duniya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce amma man tsaga, wanda duk ya girman kai, ana karanta mishi ayoyin Allah ya ƙi mai da hankali gare su. Wa asarar hayatar duniya, sa'annan ya fifita rayuwar duniya, ya mai da duniya ita ce uwa gare shi, ya mai da duniya ita ce uba gare shi. Hankali ne ya ƙare, ilimi ne ya ƙare garin neman duniya, babu ruwa ne da al'amarin da ya shafi lahira, wanda magabata ne ba haka suka yi ba. To fa innal jahima hiyal ma'awa, wutar jahim ita ce makoma gare shi. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam Rayuwa ce ta ƙare a duniya, haka yake kamar matafiyi. Annabi bai taɓa kwance ƙunshi ne a cikin duniya ba. Kullum kallon yake yi mutuwa za ta iya zuwa ta ɗauke shi yau. Kuma kullum kukan duniya yake yi, yana tsoron sharrin da ke cikinta. Don haka bai mai san ma neman duniya gaba ba, rayuwa ce bata ƙare cin kasuwannin ƙauye ba. Don shi ne Ummul Mu'minina Aisha take ba da labari, ta ce gidan manzon Allah ba a taɓa jera kwanaki biyu ana cin gurasa ta sha'ir ana ƙoshi ba ko? Ta ce munzu qadimal Madina, turar da annabi ya sauka garin Madina, shekaru 10 da ya garin Madina shine shugaban musulmi. In ya ga dama ya yi zaune ya ce a ciyar da iyalina a shayar da su daɗi, za a shayar da su. In ya ɗaga hannu ya ce Allah in fi kowa dukiya, Allah zai ba shi dukiyar da ta fi ta kowa yawa, amma kuma annabi bai aikata haka ba. Gida annabi ba a taɓa jera kwana biyu ana cin gurasa ta sha'ir ana ƙoshi ba. Gida annabi za a share kwanakin wata biyu ba a aza tukunya ba. Ummul Mu'minina Aisha take ba da labari, ta ce mun kasance muna dubin jinjirin wata, wani jinjirin wata ya dawo, ta ce ba a hura wuta gidajen manzon Allah ba. Wani tabi'i yake tambayar Ummul Mu'minin Aisha, ya ce to menene abincin ku? Ta ce aswadai ne. Ta ce babbakun nan guda biyu, ruwa ne sai ɗan dabino ake samuwa. Ko wace mace a samu 'yan ƙwarorin dabino a miƙa mata, a ce shine abincin ki na yini, sai kuma ruwa, in ki ci dabino ki iya sa ruwa ki ci. Dama sahaba annabi sun saba da ka ɗauki dabino ka kama tsutsa ta cikin bakinka don kada ka tamne ya ƙare, domin shine abincin gidanka. Kana rajulani yaktasimani tamratan, mutum biyu a ba su dabino ɗaya a ce shine abincinsu na yini, shi za su raba su ɓare dabino, wannan na riƙe da ɓari, wannan na riƙe da ɓari, kuma za su je wajen jihadi fi sabilillah. Don haka mutum ya yi taka tsantsan wajen tara dukiya, kada ya mayar ma dukiya hankali, ya zan tara dukiyan ya ɗauki hankalin shi, tara dukiyan ya hana mishi bin Allah. Domin ko Allah Maɗaukakin sarki cewa yake almalu wal banuna.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce almalu, wannan dukiyar da kake gani, ka tara daloli, ka tara nerori, ka tara pound sterling, ka tara euro, ka tara menene, haka ma ka tara gidaje da fulazoji, ka tara kamfunfuna, ga motoci, ga dukkanin wani abu da ake kira dukiya. Wal banuna, da kuma ‘ya'ya, ka tara ga ‘ya'ya nan daban-daban. Zinatul hayatid duniya, ƙawa ce kurum ta rayuwar duniya. Wallahi za ka mutu ka bar dukiyar nan a duniya, za ka mutu ka bar dukiyar a duniya, a gobe kiyama ta zamo ma rikici da tashin hankali. Wanda duk ya bar dukiya a duniya, wallahi gobe kiyama bala'i za ta zama mai. Sai ya yi guri ina ma a ce bai riƙa dukiyan ba. Domin ko mai dukiya ko da zai shiga aljanna, sai talakawa sun shekara 500 a cikin aljanna. Zai tsaya ana mishi shari'a, kowace naira inda ka samu ta sai a yi maka shari'a. Ina ka samu ta, ya aka yi ka samu ta, ina ka kashe ta. Sai a share wata ɗaya ana yi maka shari'a ta naira, a ce to an gama wannan naira. Naira ta biyu fa, ita ma a ɗauko ta haka za a yi. To har a gama mai biliyan 100, har sai an yi shekarun da za a yi ana mishi wannan shari'a, kuma ba lalle ne ya tsallake ba. Mafi yawan dukiya ana samo ta ne ba ta hanyar da ya kamata a samo ta ba. Mafi yawan dukiya ana samo ta ne ba ta hanyar da ya kamata a samo ta ba. In ma an samo ta ta inda ya kamata, to yana da wahala kuma a samu sa'a a kashe ta inda ya kamata a kashe ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi da yawa za ka ga mata waɗanda suke da sutura ta ni'ima a duniya.
Suke cikin ni'ima da ka dube su kasan mata ne masu ni'ima, amma gobe kiyama su ne waɗanda suke tsirara, su ne waɗanda Allah ke wulaƙantarsuwa a gobe kiyama. Da yawa za ka ga babban mutum a duniya wanda ba a komai sai da shi, wanda duk abin da aka tashi idan ba a ga ire-irensu sun zo ba, to an san harkar talakawa ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan yinin na kiyama Allah zai wulaƙanta su ya maishe su kamar ƙwaya azara. Ƙwaya azara wannan haka Allah Maɗaukakin sarki zai mayar da su. Haka za su wayi gari yinin na kiyama. Don haka dukiya ba wani abu bace. To kalmar zuhud tana magana ne na kai taka tsantsan wurin neman dukiya. Ka tabbatar da abin da kake nema halal ne, sannan ka tabbatar da baka zure wajen neman shi kan mance da ayyuka na addini ba. Muna da ayoyi da dama inda Allah Maɗaukakin sarki yake karantar da mu kada mu bari dukiyoyinmu da ‘ya'yayenmu su shagaltar da mu daga ambaton Allah. Allah ramma, ko za ka iya lalabo muna ɗaya?
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikirillah. Kada ku saki dukiyoyinku da ‘ya'yayenku su shagaltar da ku daga ambaton Allah. Garin neman ma ‘ya'yanka better life, garin tara dukiya, garin tara jin daɗi na duniya, ka shagaltu ka bar ambaton Allah, ka shagaltu daga abin da ya shafi addinin Allah. Kada ka sake ka zamo cikin masu irin wannan rayuwar. Allah ya nemi na warning, yana kira ga masu imani, yana faɗi ina fatausan ku muminai, kada ku saki garin tara ma 'ya'yanku jin daɗi, garin tara ma iyalanku dukiya mai yawa, domin kada su yi talauci, domin kada su samu wahalar duniya. Ku cika akawun da kuɗaɗe da sauransu, garin aikata haka nan kada ya shagaltar da ku game da ambaton Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man yaf'al zalika, wanda duk ya aikata haka, fa ulaika humul khasirun. To waɗannan su ne masu hasara. Rayuwarsu ta duniya hasara ce farawarta har zuwa ƙarewanta. Haka ma rayuwar lahira nan za su ga hasaran tsantsanta, domin ku Allah Maɗaukakin sarki bai musu tattalin wani guri ba in ba wuta ba. Don haka duk yadda neman dukiya ya kai ka, to kada ka bari ya shagaltar da kai game da ambaton Allah. To shine aka tambayi manzon Allah, wane ne yafi kowa taka tsantsan da duniya? Ƙala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mallam yansal qabra, shine wanda bai mance kabari ba, wanda kullum bai mance kabari. Kaga wanda bai mance kabari yana mance mutuwa? Wanda bai mance kabari bai mance mutuwa. Wanda annabi ya yi makirari da hazimul lazzat, a wata ruwayan hadimul lazzat, mai roshe jin daɗi, wadda ke rabawa tsakanin uwa da ɗa, uwa na son ɗa, ɗa na son uwa, ta raba ba yadda aka iya. Yara suna son uwarsu, yara suna son ubansu, gashi kwance bisa gadon asibiti. Duk likitan duniya ku je ku ɗauko, ku je Ingila a ɗauko ƙwararren wanda ya fi kowane zama ƙwararre, ku je Germany a ɗauko babban consultant in nasu gabaki ɗaya, shi ma ya taho. Ku je US a je a ɗauko shi ma babban consultant wanda ya fi kowa ƙwarewa wannan ɓangaren, shi ma a ɗauko shi a kawo. In kun gama tara su, to ku tsallaka ku shiga Jupiter ku ɗauko ifiritin milal jinni ku kawo shi ma. In dai lokacin nan na mutuwa ya yi, Allah ya aiko wannan mala'ikin na mutuwa, ku gani shin wannan abin yana ƙarar da ku wani abu, yana taimakon ku wani abu, ko bai taimakon ku da wani abu.
كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق.
La haula wala quwwata illa billah. Wallahi idan lokaci ya zo, mutuwa ta cimma rayuwa, ƙafafuwa ƙwabri suka lallauye, mutum yana kwance bisa gado, mutuwa ta sallamo mishi. Mala'ikin mutuwa ya tambayi Allah ya ce, ya Allah, wane ɗan wane lokaci ne ya yi? Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku duba littafi ne ku tabbatar lokacin ya yi. Sun tabbatar da cewa lalle wannan lokacin fa ya yi, babu makawa lokacin mutuwa ya yi. To wannan lokacin mutane za su ga abin mamaki, rashin lafiyan za ta rikici. Don haka ‘yan uwa da abokan arziki waɗanda suke tare a wannan gurin za su yi tambaya, su ce a je a ɗauko babban likitan fa, ciwon wane fa ya tashi, al'amarin nan fa ya yi nisa. A je a ɗauko babban likitan ya ɗauko dukkanin kayayyakin da ya mallaka. A ce likita ko nawa ta kama, dala miliyan nawa ne ma, kai dala biliyan nawa ne ma, ko nawa ta kama za mu iya mu kashe saboda akwai su. Likitan ya zo ya lalaba, ya lalaba, ya lalaba. Wallahi likitan ba zai iya wani abu ba. Kamar yadda na saba faɗi, shi likitan in yana da maganin mutuwa ana mutuwa gidansu? In yana da maganin mutuwa uwa te na mutuwa, uba ne na mutuwa, ‘ya'ya ne na mutuwa, ko mata te na mutuwa. Don haka babu mai wani magani wannan lokacin. Ila rabbika yawma izinil masaq. A wannan ranar fa wallahi zuwa ga Ubangiji ne kawai makoma take, za a gargaɗa rayuwar ne, za a kai ta zuwa ga Allah. Bai da wani abu wanda zai sake aikatawa. Ƙarya ta ƙare, ruwan da zai sha an auna an ga sun ƙare, abincin da zai ci an auna an ga ya ƙare, dukkanin wani abu nashi ya ƙare. Wani ma ba sai ya kai bisa gadon rashin lafiya ba, wani ma yana tsaye kuna labari da shi, komai ya ƙare bai sani ba. Nan mutuwan za ta yi mai abke. Wani fa suna magana da shi, shi ya waiwaya haka suna magana sai ya ji shu, ko da ya juyo sai ga mutum ya dafe gaba ya sunkuya, ko kamin ya tare haka ya kai ƙasa, ko da ya duba rayuwar ta fita. Wani kuma sallah ake da shi, an yi sujuda an ɗaukako daga sujuda ba a taso da shi ba. Wani kuma an yi ban kwana sai da safe, to wane sai da safe, kada ka manta fa ƙarfe 8:30 ne za mu fita, sai da safe. Shi ya buɗe gambu, shi ya rufe ƙofan gida ko? Ya buɗe ya shiga ya rufe, ya zo ya kwanta. To wannan kwana ne na ƙarshe. Duk waɗanda ya gani a wannan yinin gani ne na ƙarshe, babu wani sauran gani wanda ya rage mishi. Inda ya je zuwa ne na ƙarshe. Daɗa yanzu ya shiga na inda mala'ikun nan za su ci mishi su ɗauki ran shi. Ya rufe gida ya kwanta, ya shiga ɗaki ya kwanta ya rufe. Gobe maimakin ya buɗe kamar yadda ya saba ya fito, za a fito da gawa. Sai dai a fito ana faɗa wa makwabta, daɗa sai dai a yi haƙuri, malam wane daɗa lokaci ya yi, Allah ya karɓi abinai. Haka ma a je a faɗa ma 'yan uwa, 'ya'yan shi da nesa za a buga waya, wane ku rugo gida ana neman ku, me ke faruwa? A ku dai zo gida ana neman ku. Suna isowa bakin ƙofar gida, sun shigo sai a ce to da ɗawa ne, sai dai haƙuri, dattijon nan naku fa Allah ya kawo lokaci da shi kenan, ya karɓa kiran Allah.
'Yan uwa da abokan arziki kuka ake yi, baƙin ciki ake yi, ko baƙin cikin za a yi shi a ƙare ko? Tun da har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya aka yi baƙin ciki, yau har akwai mai bakin da zai buɗawa ya yi dariya. Don haka ko kai awwa sai ka mutu kuma sai wasu sun yi biki bisa doron ƙasan. Ran da ka mutu an ɗauka gawanka, za a wuce wasu suna biki, za a wuce wani cikin shagon shi yana ciniki, shi nan ma bai taɓa samun ciniki irin wannan ranar ba. Wani lokacin zai aure, wani lokacin aka yi mai haihuwa, wani lokacin ya samu kuɗi, kai kuma a wannan rana ce ka bar duniya. Tunda Annabi ya bar duniya aka yi farin ciki, wa ya rage? Akwai wani baƙin ciki wanda ya kai wafati Annabi sallallahu alaihi wasallam? Yasa sahabbai suke faɗa ma mutane, ai su baƙin ciki sun ga na ƙarshe ranar da suka rabu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ranar da suka yi baƙin ciki wanda wata uwa bata taɓa baƙin ciki na rasa ɗa kamar irin baƙin cikin da suka yi ba. Uwar da za ta rasa ɗa 100 ɗaya rana ba za ta kai baƙin cikin da As-Siddiqul Akbar yake ciki ba ranar wafati Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba za ta kai baƙin cikin Alfaruk ba, ko ba za ta kai baƙin cikin Usmanu ba, ba za ta kai baƙin cikin Ali ba. Amma kuma aka yi baƙin cikin, aka kammala baƙin cikin, har gashi ana shagalin duniya. Bikin da ma ake yi bayan wucewar Annabi ai yafi wanda ake yi gabanin zuwa Annabi ko? Bukukuwan da ake yi yau na duniya kamar ba za a mutu ba. To azhadun nasi shine mallan yansal qabra, wanda bai mance kabari. In kasuwanci yake yi, ya je ya ci riba, sai ya tuna da akwai kabari fa. Zai shiga cikin kabari kuma kabari zai matse shi, sai a waza hagu ta game da ta dama. Zai shiga kabari ɗakin mutum ɗaya, ɗakin da babu wata uwa da take gurin ta tanyi ɗanta zama cikin shi, ɗakin da babu wani uba wanda yake gurin ya tanyi ɗanai zama ciki. Soyayya tsakanin da mata da miji, babu wata mata da take gurin ta tanyi mijinta kwancin kabari. Haka ma babu wani miji wanda yake gurin ya tanyi mata ta kwancin kabari. Babu wani masoyi wanda yake gurin ya tanyi masoyi ne kwanciyar kabari. Ɗakin kewa, ɗakin tsutsa. Wallahi akwai ban tsoro da za ka tono kabari mai kwana 5 zuwa sati 1 ka ga yadda ɗan adam ke komawa. Jikin nan wanda ake wankewa, jikin nan wanda ko ƙwaro ba a son ya taɓa shi, jikin nan wanda ake gadi, kaga babban shugaba gadin shi ake yi, fita ake mishi, ana kula da shi, ana lelen shi. Ma'aikatan da suke tsaron shi tun da nesa, idan ka zo sai an yi ta bincikenka, an yi ta lalabenka, ga na'urori daban-daban. Yau ga shi kwance cikin ƙasa, tsutsa tana zagayawa cikin jikin shi. Naman jikin shi ya zama abincin tsutsa. Tsutsa ta shiga cikin kunnuwa, ta fito cikin baki, ta shiga cikin hanci, ta fito cikin ido, ta shiga cikin ciki, ta fito cikin duk inda take son fita. 'Yan kwanaki kaɗan fa ciki ya cika ya fashe. Tsutsa ce. Da za ka ga yadda tsutsa take cin naman ɗan adam, kuma khususan ɗan adam ko cikin dabbobi ko cikin halittu, khususan ɗan adam, da za ka yi ni ka kwana baka iya cin abinci ba. Sannan lokacin da tsutsan nan take yawo cikin jikin ɗan adam, azaba na nan na yawo kuma cikin jikin shi. Da za ka tayar da shi, da shi kaɗai ya sa abin da yake ji. Mumini na ƙwarai daga cikin ahalul kitabi, kamar yadda yake cikin silsilatul ahadisi sahiha, kamar yadda yake cikin al-mawsu'at na Ibnu Abi Dunya, mumini mutumin kirki fa aka yi addu'a aka tayar a cikin kabari shi, da ya miƙe yana kakkaban ƙasa, ya dubi waɗanda suka yi addu'a, me ya faɗa musu?
Faɗa musu ya ce fa shekara ta 100 cikin kabarin nan, yau ne ka cika shekara 100 cikin kabarin nan, amma ban daina jin zogi da raɗaɗi da ɗacin mutuwa ba. Don shi ne lokacin wafati Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ke cewa inna lil mauti sakarat, inna lil mauti sakarat. Yana faɗin al'ummar musulmi ku ji ni, ni ne Annabi Muhammad ke magana. Wallahi mutuwa ɗaci ke gari ta, wallahi mutuwa ɗaci ke gari ta. Ka dibi yadda Allah ke so Annabi Muhammad, bai taɓa wani bawa da yake so irin shi ba, cikin mutane ko a cikin dabbobi ko a cikin aljanu ko a cikin kome ko a cikin mala'iku, babu wani wanda Allah ke so kamar Annabi Muhammad. Wanda ke biye da mu cikin karatun Suratul Isra ba abin da ke mishi wuya ba ne ya fahimci haka. Ku dubi yadda aka tsara wannan tafiyan mai albarka da Annabi Muhammad, aka je da shi inda babu wata kafa wadda ta taɓa takawa, amma Annabi Muhammad shine ke faɗa ma mutane, yana kiran mu, yana warning namu, yana inna lil mauti sakarat, yana faɗin wallahi ga mutuwa akwai ɗaci, akwai ɗaci. Kuma sakarat jam'i ya amfani da shi, ba ko ɗaci ƙwara ɗaya ba, jam'i ne na ɗaci cikin mutuwa. Annabi Muhammad ke faɗa muna haka. Sannan mutuwar nan ba notice gari ta ba, za ta iya zo maka yau kwatsam ta ɗauke ka, ka buɗe idanuwanka, maimakin ka samu kanka inda ka saba ganin kanka, ka buɗe idanunka sai ka samu kanka ga ka kwance a cikin kabari. Ka ɗaga idanu ka diba, ba silin ba ne, ba POP ba ne, ba silin na roba ba ne, ba inda a'a itace ne na kabari, su ne za ka gani. Da ganin haka ka san mai aukuwa ta auku. Da ganin haka ka san mai aukuwa ta auku. Mala'iku ne za su zo maka su yi maka tambayoyi. Don shi ne Usmanu bin Affan ana ambaton komai bai kuka ba, amma da an ambaci kabari sai a ga ya fashe da kuka. Wallahi ya san abin da Allah ya gwada mishi, ya san abin da ake kira kabari. Ka je ka ga makabarta, ga mutane na ire-irenka, wani ya fi ka sarauta, wani ya fi ka mulki, wani ya fi ka kuɗi, wani ya fi ka dangi, wani ya fi ka ƙarfi, wani ya fi ka lafiya, babu abin da ba a fi ka ba. Ga su kwakwance, wani shekara ta 20 wurin, wani shekara ta 50. Akwai kaburbura ga sunan waɗanda wani kabari ma shekara ta 1000, wani kabari ya yi dubban shekaru. Wanda ke ciki ba bai taɓa buɗe kabarin ya fito ya ce bari in ɗan sha iska ko sau ɗaya ba. Kuma wani bai taɓa buɗa ya ce bari in shiga in tanya shi fira koda ta sa'a ɗaya ba. Haka yake kwance a cikin kabarin. Wani shekara shi 1000 kwance cikin ramin wuta, kabarin shi rami ne daga cikin ramu na wuta, kwance ke bisa ga garwashin wuta, garwashin da za a ɗauki ƙwara ɗaya a kawo shi cikin duniya ya isa ya ƙona duniya da abin da ke cikinta. Shi ne yake kwance, an kai shi cikin garwashi an ɗora. Faɗi yake kada ku ɗora ni bisa garwashin nan, kada ku ɗora ni, kada ku ɗora ni. ‘Yan uwa kuma ta ƙarƙarin kawai ake a rufe, a jawo itace, a sa ganye, a sa duk abin da ake sawa, a rufe shi kenan a juya. Yana nan bisa garwashin wuta. Dukiyar da ta halaka ka wajen tarawa, wajen ƙoƙarin tara dukiya ka halaka, yanzu wannan dukiyan za a waiwayo a zo a rabe ta. Matanka za su je su auri wasu maza waɗanda ba kai ba. Wata za ta buɗe baki ma ta faɗa ma sabon mijinta, ban taɓa sanin na aure ba sai yau. ‘Ya'yanka wani zai kwashi dukiyar ya je a tashar holiyar duniya, kai ga ka can kwance cikin kabari. In ka mirgina bisa ga garwashi, in ka mirgina nan bisa garwashi, wuta ke ƙunanka. Na ba mu asari na Abdullahi bin Umar, mutumin da Allah ya gwada mu Abdullahi da Umar wata aya domin ya yi wa'azi ga duniya. Abdullahi ya kawo ga wata tsohuwar makabarta, sai ga wani mutum ya kabari ya tsage, wani mutum ya fito, jiki ne na ta ci da wuta.
Ya rugo da gudu yana, "Ya Abdullahi, ya Abdullahi, ba ni ruwa in sha, ba ni ruwa in sha." Ƙishirwa yake ji, Allah kaɗai ya san abin da yake ji, ga zafin wuta. Abdullahi ya ce, "O mutumin nan, shin sunana ne ya sani, ko kuma a'a, ko wani mutum bawan Allah ne, Abdullahi ne? Ban san abin da yake nufi ba." Ya ce sai na ga wani ya fito cikin kabarin riƙe da wani sungumi, yana riƙe da wata sanda, wani sungumi. Ya ce da za a ɗauki wannan sungumin a buga shi ga falalen dutse, ƙaton dutse daga cikin manyan duwatsun duniya, da ya niƙe ga baki ɗaya. Yana riƙe da wata sarƙa ta wuta, sai ya zarga mai wannan sarƙan, ya jawo shi, ya sa wannan sungumin ya buge shi, ya mayar da shi cikin kabari. La haula wala quwwata illa billah. Don haka ga mala'iku da ke azaba tun a cikin kabari, azaba suke ba dare ba rana, azaba suke ba dare ba rana. Yau wanda ya kwanda da dare da ɗan kakkare ko wani ciwon haƙori, ya yake ganin dare ya zamo mai, gari bai waye ba? To ina ga wanda yake cikin kabari? Ko bayan kowa ya mutu cikin duniya, sai an sake mai da shekaru 50,000 ana kwance ba wanda ya tashi. Mai azaban yana naina shan azaba 50,000 ɗin nan, sai ya yi su cikin azabar nan. Sa'annan kuma ya tashi daga cikin kabarin, ba sauƙi za a cimma ba, bala'i ne wanda ya fi na cikin kabarin. Don haka kada ka bari neman duniya da neman jin daɗinta ya ɗauki hankalinka. Shi yasa Annabi ya ce, azhadun nas mallan yansal qabra, shine wanda bai mantawa da kabari. Ya ce na biyu, don sai ka cika waɗannan siffofin guda biyar. Ya ce siffa ta biyu ta wanda ya fi kowa taka tsantsan, ya fi kowa hankali a duniya, shine wata raka fadala zinatin duniya, ya bar sauran ƙawa ta duniya, bai ɗauki duniya bakin komai ba, bancin da yana tunawa da kabari. Sannan bai ɗauki falala da jin daɗi, bai ɗauki wani jin daɗin duniya wani abu ba, wani shaura na abin jin daɗin duniya bai ɗauke shi bakin komai ba. Shi kullum tunanin yake ma inda Allahi khairun. Duniyar da Annabi Muhammad zai tasowa yana jin yunwa cikinta, ya taka cikin wata sa'a ya fito cikin gida yunwa ta koro shi, ya kai gabas ya kai yamma cikin garin Madina yana yawo bai da abin da zai ci. Kuma yana cikin wannan yawon ya haɗu da Abubakar as-Siddiqul Akbar, ya ce, "Ya Ababakrin, ma akhrajaka, me ya fitar da kai cikin wannan sa'a?" Abubakar ya ce, "Wallahi ya Rasulullahi, abin da ya fitar da kai nima shi ya fitar da ni, nima yunwa nake ji." Sayyidu sahaba suna kuma cikin tafiya suka haɗu da Alfaruk, shi ma yunwa ta fitar da shi. Duniyar da Annabi zai ji yunwa cikinta, duniyar da za a zubar da jinin Annabi a jin mishi rauni a cikinta, mene ne matsayin duniya? Amma kuma gashi ƙoƙarin tara jin daɗinta ya ɗauki hankalinmu, gurin tara ta ya ɗauki hankalinmu, mun manta da lahira, mun manta da lahira. Akwai sahabin da ya ɗauki bulo yana gini, sai ji aya Alƙur'ani, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Wallahi wannan sahabin na ji wannan ayar ya fashe da kuka, ce ya fasa gina gidan, har ya bar duniya bai gina gida ba. Hassanul Basari ya ce za ka ga ɗaya daga cikinsu ya shekara 40 tare da kai bai da gidan kai ne, bai da inda yaka kwana face masallaci. Masallacin bai da filo, hannuwan shi ne da takalman shi su ne filallan shi. Ya ce ka shekara 40 kana ganin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam kwance, amma bai da koda hilon da zai aza bisa kan shi ya tada kan shi ya yi bacci. Kuma waɗannan mutanen su ne Allah ya yaba, ya ce Muhammadu Rasulullah.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Yan uwa musulmi, mu dibi fa waɗannan su ne sahaba annabi wayanda 'yan aljanna ne bi nassil qur'ani. Gashi Allah yana ba da misali su har cikin Attaura da Injila. Amma ɗayansu zai share shekara 40 filon da zai tada kanshi ya yi bacci ma bai da. Kuma wannan gado suka yi ga ubangidansu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Matar shi Ummul Mu'minin Aisha, ran da Annabi ya bar duniya ma sai da ta sai da fitilanta da take karatun Qur'ani sannan ta samu abin da ta ci. Ummul Mu'minin fa kenan. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله.
Mu dubi irin Ummul Mu'minina. An ce, ya Rasulullah, man ahabbun nas ilaika, wane ne ya fi soyuwa gare ka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Aisha. Amma ga ta ga baƙin ciki da maƙaƙi na rasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gashi abinda ma za a ci a gidan babu. Domin ko da ya yi wa Fatima ya kai ga sai an ɗauki sulken shi da yake zuwa jihadi da shi, ko an kai shi jingina, a kai ma wannan jingina, a kai ma wannan jingina, sannan a samu abin da za a ci gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Amma kuma sai gashi mu mun zo mun maye irin waɗannan mutanen. Mu dubi irin wannan rayuwar da suka yi. Sun bi Annabi cikin sa'a kowace iri, sa'a ta daɗi da sa'a ta wahala. Sa'annan su har suka ƙara rayuwarsu ba su kosa abin da ake kira jin daɗi ba. Ya ishe ka abin da ya faru ga Abdurrahman bin Auf. Wata rana ya yi azumi, sai aka kawo mishi 'ya'yan itacen marmari da ɗan lemu haka da ɗan mangoro da ɗan apple aka aje mishi lokacin buɗe baki. Ya dubi ɗan mangoron nan da ɗan lemun nan da ɗan apple da ya ayaba haka, ya ce o, ya ce manzon Allah ya bar duniya, wa'annan abubuwan suna ba shi sha'awa, bai iya ƙoshi da wa'annan abubuwan ba. Ya ce haka masu Abubakar As-Siddiqul Akbar, sahabbai sun ƙare. Ya ce lokacin Annabi akwai sahabin da ya mutu duk da likkafani ma bai da, ya yi shahada wajen yaƙin Uhud, Mus'ab bin Umair. In an jawo likafani an rufe kan shi, kafafuwa su bayyana, in an rufe kafafuwa kai ya bayyana. Likafanin ya yi gajeri. Annabi ya ce ku rufe kan shi, ku sa ciyawa ku rufe kafafuwan shi, haka Allah ke son gadin bawan shi. Ya ce wane ya yi wa fati lokacin Annabi loma ta abin da zai ci ma bai da. Sai ya fashe da kuka, ya ce wallahi ku jaye mini wannan abincin, ba zan iya cin shi ba. Ya ce ba mamaki rabonmu na lahira za mu canye wannan. To in mun kwatanta rayuwar su Abdurrahman bin Auf da tamu, ya za mu ce? Wanda fa yana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina, sannan yana cikin al-ashara al-mubashshiruna bil janna, Annabi ya ce Abubakarin fil janna wa Umaru fil janna wa Usmanu fil janna wa Aliyu fil janna wa Abdurrahman fil janna. Shine fa na biyar. Abdurrahman bin Auf shine ke faɗin haka. Don haka tsoro yake yi kada ya kasance arzikinsu ne na lahira suke canyewa, don an kawo mishi ƙwara biyu na lemu da ƙwaran apple guda da ayaba guda da ɗan wani abu haka, shine yake tsoro. Shi ina gare mu yau? Ko da yake mu dubi yadda mutuwan ta zo mu a Siddiqul Akbar, sayyidu sahaba, thaniya ithnaini iz huma fil gar.
ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
To mu dubi yadda mutuwa ta zo mishi. Abubakar as-Siddiqul Akbar yana kuka, ana ya Ababakarin kuka, yana faɗin don me ba zai yi kuka ba, tsoron nake ya zan iske Allah, saboda ni ba aikata ma Allah komai ba. Sayyidu sahaba fa kuka yake yi. Salmanu ibn al-Islam, Salmanu al-Khairi al-Farisi, shi ma kuka yake yi, ana faɗin wai menene kuma wannan rakin, yana faɗin ya bar su lalla guda 20, bai san yadda zai ma Allah bayanin su ba. Kukan da yake yi kenan. Shaykhul Islam, dattijan musulunci, wanda ya shekara tafi 100 yana biɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin rayuwar shi ya share sama ga shekara 100 yana biɗa Annabi. Ko da ya haɗu da Annabi dattijo ne, ya fi shekara 250 duniya. Annabi ya ce aljanna tana kuka Salmanu ya mutu, ya sauri ya mutu ya shiga cikinta. Amma kuma duba ka gani. Sannan ka dibi sahabba Annabi irin su Ammar bin Yasir, ka dibi irin talaucin da suka yi fama da shi a garin Makka, wanda ya ɗauki kwanaki azaba ma ake mishi da wuta. Wajen wannan azabar an kashe uwarshi. Annabi ya ce ku yi haƙuri ala Yasir, fa inna mau'idakumul janna. Ya ce ya ku iyalan Yasir, ku yi haƙuri. Ya ce wallahi mau'idinku inda aka yi muku alƙawali gobe kiyama ba ku da wani guri inda Allah ya tattala domin ku in ba aljanna ba. Wace ita ce shahidiya ta farko a cikin musulunci. Ana yi musu azaba da wuta. Annabi ya ce ya na rukuni bardan wa salaman ala ammarin kama kunti ala Ibrahim. An kunna mai wuta ga kai, wutan ta mutu. Aka sake shi ya fito, gashi yana jin zafi, akwai tsananin zafi na an ƙone shi da wuta, ga tsananin ciwo na mahaifiyar shi an kashe ta gaban ido ne, ga mahaifin shi can ɗarmishi ana ta mishi azaba har bai sai inda yake ba. Iyalan gidansu an yi kace-kace da su. Ya share kwana 3 a haka bai sa ko ƙwayan abinci a cikin bakin shi ba. Ya ce ya zo cikin wata bola wanda ake tara shara, yana fitsari, sai ji fitsari yana taɓin wata fatar raƙumi. Ya ce ko da ya duba sai ya ga wata busassar fata ce ta raƙumi. Ya ce sai ya murna, ya ɗebi fata ya je ya wanke ta, ya sa dutse ya daddake ta, ya kai ta ya aza bisa wuta, ta zo ta ɗaya zafi, ya daddake ta, ya riƙa ya ga ta yana ci. Mu dubi wane ne Ammar bin Yasir. Don haka 'yan mazan jiya ba duniya ta ɗauki hankalinsu ba. Yau sai ga mun maye musu. Fa khalafa min ba'dihim khalfun.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Allah madaukakin sarki ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai ga mamaya sun maye musu, sai ga mu mun zo mun maye ma waɗancan masu albarkan mutanen musulunci, mutane nagari, mun maye musu. Adaa'us salat, mamayan nan fa sun tozartar da sallah, kamar yadda muke gani dawa dawa daga cikinmu ya iya sallah. Wane ne cikinmu ya je makaranta ya karanci sallah farawarta har zuwa ƙarewarta, ya san yadda Annabi ke sallah? Wattaba'u shahawat, suka bi sha'awoyi na duniya, ƙoƙarin tara jin daɗi na duniya, ƙoƙarin cika akawun akawun da kuɗi, shi kaɗai ne gurinmu.
Wanda tuni Allah maɗaukakin sarki ya yi muna kashe da irin wannan aikin. Allah maɗaukakin sarki yake cewa alhakumut takasur.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce a takasur, ƙoƙarin tara jin daɗin duniya. Ƙoƙarin tara jin daɗin duniya, ka tara dukiya mai yawa, alhakum ya shagaltar da ku, ya mantar da ku game da mutuwa, ya mantar da ku rayuwar da magabatanku suka yi. Kana nan ƙoƙarin tara jin daɗin duniya, mutuwa tana nan tana hararenka. A kullun safe mutuwa takan kawo maka ziyara sau 24. Ta ce ya Allah lokacin ne, a ce a'a a bari dai sai gaba. Sa'a ta dawo, kullun sai ta kawo maka ziyara sau 24. Amma kana nan kadil muyi. Sannan ko Allah ya ƙyale ka, annabi ya ce rayuwar al'umma ta amaru ummati 60 aw 70, 60 ne ko 70. Sannan waɗannan 60 ko 70 ɗin nawa kai cikin jin daɗi? Yanzu shekaran ka nawa, nawa ya rage maka? Shekara nawa ta rage maka cikin 60 ɗin zuwa 70 ɗin, nawa suka rage maka? Wane irin jin daɗi ne ya rage maka? Ga rashin lafiyoyi nan na zamani daban-daban, ga tashin hankalin na zamani daban-daban. Kai ne cikin jirgi, kai ne cikin mota, ga ka kwance wutar lantarki ta lulluɓe ka gaba da baya, ga mutuwa nan ko ina tare da kai. Don haka wani irin jin daɗi ne? In ma wani kasuwanci kake yi, kullun cikin tashi faɗi kake. In siyasa kake yi, kullun cikin tashi faɗi kake yi. In wani abu kake yi, kullun cikin tashi faɗi kake yi. Ga 'yan adawa, ga 'yan me, ga 'yan me, kullun cikin haka kake. Don haka neman jin daɗi na mi? Kai da kake abincin tsutsa, gyaran jiki na mi? Ka goge jiki ka gyara shi, a kai ka cikin kabari tsutsa ta ci naman. Allah ya ce ba za ku gushe kuna neman jin daɗin duniyar ba, kuma ba za ku samu abin da kuke so ba, hatta zurtumul maqabir, har sai kwatsam ka buɗe idon ka kaji ka cikin kabari, mala'iku su ne maka tambaya, malakani aswadani azraqani. Duniya babu abin da ya munin su, babu abin da ya jajaye idon su, babu abin da ya yi ban tsoro da firgicin su. Za su zo su same ka cikin kabari, kuma iyayenka da danginka su suka kawo ka kabarin nan, kuma sun san abin da za a yi ma a cikin kabarin, su suka kawo ka, ka sani. Da daga ka kwance cikin kabarin, a ne maka tambayoyi, babu abin da za ka yi. In ko akwai inda za ka gudu, ka daɗe baka gudu ba. Za a faɗa maka in kana da inda za ka laɓe ko inda za ka gudu, ka laɓe. Amma yau ƙaryarka ta ƙare. Allah ya ce kalla sawfa ta'lamun, ya ce a'a wallahi da sannu za ku sani. Abin nan da ake faɗa maka kana ganin wasa ce, kana ganin almara ce, da sannu za ka sani. Summa kalla sawfa ta'lamun, sa'an nan dai a'a da sannu za ku sani. Allah ne fa ke muna haka yan adam, yan uwa musulmi, Allah ne ke muna haka. La haula wala quwwata illa billah. Annabi ya ce na uku, wa asara ma yabqa ala ma yafna, ko ya ce ya fifita abin da yake yawo yake wanzuwa bisa ga abin da bai wanzuwa. Ka fifita ma kanka abin da za ka haɗu da shi gobe kiyama, ya fi ka fifita ma kanka wannan rayuwar ta duniya. Kamar da duniya ba komai ba, kai irin na su Hubaibu bin al-Adil Ansari, kashe shi za a yi fa, amma Hubaibu dariya yake yana murna, yana wallastu ubalihi na uqtalu musliman ala ayyi jambin kana fillahi masra'i wa zalika fi zatil ilahi wa in yasha yubarik ala awsalil mumazzai. Yana ban damu ba tunda ina musulmi za a kashe ni, Tun da dai yana musulmi za a kashe shi, bai damu ba, a kashe shi ma. Shi musulunci shine babbar damuwar shi, a taɓa addinin Allah shine babbar damuwar shi. Kuma wallahi Allah ya gwada mai ya amshi addinin shi, tunda yana zaune inda babu abinci, an ɗarme shi cikin sarƙoƙi, amma Allah ke sa mala'iku su ciro reshen inabi daga wata ƙasa, a ɗauko reshen inabi a kawo mai ya ci. In ya ci ya gama, sana a ɗauki reshen inabi a mayar da shi ga iccen shi. Wannan ya yi daidai da arzikin da Allah Maɗaukakin sarki ke ba Maryam ko kullama da kala alaiha Zakariya al-mihraba.
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Wallahi ya uwa musulmi, mun shiga uku, wallahi mun shiga uku. Ina tuna ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai kira Annabi Adam ya ce, ya Adam, fi da rabon wuta a cikin iyalinka. Ranar da Annabi Adam zai cewa, ya Allah, menene rabon wuta a cikin iyalina? Menene rabon wuta a cikin iyalina? Annabi Adam ke tambaya. A ce cikin kowane mutum 1000, mutum 999 su ne rabon wuta. Wallahi ina ji muna tsoron wannan ranar. Rana ce wadda yaro ƙarami zai yi furfura saboda tashin hankali, alhalin bai kai shekarun furfura ba. Rana ce radda mace ke haifuwar abin da ke cikin cikinta, ta yi naƙuda ta haife shi ta take, bata san ta yi naƙuda ta haihu ba. Mutane suna maye, suna tashi suna faɗuwa. Don haka uwa musulmi, kada mu sake mu fifitar da wannan rayuwar ta duniya bisa ga rayuwar lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya nemi na wani fa amma man tsaga wa asarar hayatar duniya.
فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Kamar mai ta muna Alaramma.
فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Autir li'anna Allah witrun yuhibbul witra.
فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce siffar zahidi na biyar, walam ya'ud gadan min ayyamihi, bai lissafa gobe cikin kwanakin shi ba. Mutumin da bai gani yana kai gobe, kullum tunanin yake mutuwan yau yau ne za ta zo mishi, bai lissafa gobe cikin kwanakin shi. Kullum dibin ya kai mutuwa tana iya zo mishi, saboda ku ta saba ta aikata haka. Mutum nawa ne mutuwa ta zo ma bai shirya ba? Ai ba ma shi ake tambaya ba, mutum nawa ne mutuwa ta zo ma ya shirya? Ka duba ka gani, kullum mutuwa ake yi. Ka je bakin makabarta ka tsaya ka ga yadda kullum kaiwa ake ana rufewa. Eh, an turbuɗe kuma babu wanda ake turbuɗewa kuma ya sake komawa gida, shikenan ya tafi. Kullum turbuɗewa ake, kuma kullum irin ka ne ake turbuɗewa. Kai ma ta rana haka za a yi maka. Akwai mutumin da ya dai matsu, ni dai so nake in je gari kaza, ana faɗin ko ne ɗan jira dai, yana faɗin ban son in kai ƙarfe kaza bai isa ba. Ashe mutuwa shi ce wannan garin, kuma lokacin ya kusa. Mala'ikun na can sun tsaya, su kuma suna jira ne wannan garin. An tambaya yana gari ina ina, aka ce na gari kaza. Don haka kallo ake yi, wanda ke gari kaza kuma an ce ƙarfe kaza za a ɗauka rayuwa, ya ma tsaya i daban kwana da sauran mutane. Akwai waɗanda zai amshi wasu saƙonni ga hannunsu, ya kasa juriya, ya buga ya tafi. Yana isa garin, mala'ikin mutuwa ya ce ai gashi can, ku duba muna lokaci, daidai lokaci aka ɗauki ran shi. Sannan mutuwan nan babu wadda ba mu gani ba. Mai nama ke sayar da nama, Ya yanka musu nama, suna cin nama, suna almara, suna dariya. Ya zauna yana jiran su gama ci su ba shi kuɗi ya tafi, ko in akwai mai ƙarawa ya ƙara. Ko da suka gama cin nama, wani ya ce a ƙaro mai nama ya ji shu. Ko da suka diba, Allah ya karɓi rai ne. Don haka kada ka lissafa ranka cikin masu kaiwa gobe. Na ƙarshe ce wa adda nafsahu min al-mauta, yamma lissafa kai ne cikin matacce, kama ɗauka kai matacce ne. To idan Allah ya alƙawali, ana saba alƙawalin? Allah ya yi alƙawali, kullu nafsin.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Tunda ko Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa dukkanin rayuwa sai ta mutu, ka san babu wanda ya isa ya hana maka mutuwa. Don haka baka lissafa kanka cikin matacci. In ko har ka lissafa kanka cikin matacci, to bai kamata ko a gane ka cikin sha'anin duniya dumu-dumu ba. Bai kamata a ga kayi dumu-dumu, kayi kane-kane cikin duniya, ka manta da rayuwar lahira ba. Bai kamata a same ka cikin waɗanda sun manta da ana mutuwa ba. Kamata a same ka kullum kukan mutuwan nan kake yi, kullum ka tuna kukan kake, ya za ka haɗu da Allah, ko me za ka faɗa ma Allah. Kullum haka ya kamata a same ka kai mumini nagari. Haka magabatanka duka suka ƙare. Akwai huɗuba ta ɗan Fodiye wanda idan aka tsaya aka karanta ta, aka fassara ta tiryan tiryan yadda ya kamata, sai ka yi kuka. In ka je da ɗan Fodiyo yake fassara duniya, yake aibanta duniya, yake ko bayani akan mutuwa da lahira. Don haka duniya darul fana'i ce, ba darul baqa ba, ba a dawama cikinta. Duk yadda ta ɗaukaka ka kuma wata ran sai ta aje ka. Ina waɗanda suka yi mulki zamanin Sardauna? Yau duk ina suke? Yau duk babu su. Kai lokacin Kangiwa ma, ina gwamnonin da suka yi na lokacin Kangiwa na Najeriya? Tattarkato su ka lissafa su, guda nawa suka rage? In ma akwai waɗanda suka rage, kalla suka gani, ana yi da su yau ko an daina yi da su? Kalli jikin suka gani, kalli yanayin suka gani, ce su tashi su yi gudu, abinda suke can da ce su tashi su yi. An bar su daga su sai 'yan jikoki su ne musu tatsuniya ko? To haka fa za ka koma, ko da Allah ya raya kaɗin, ka ci gaba da rayuwa ta duniya. Don haka rayuwa ta duniya ta nawa? Kai sa kanka cikin al'amarin lahira. Yi irin na Khalid bin Walid, wanda lokacin da mutuwa ta iske shi bisa gado yana kuka, ya tashi ya ce Khalid ya je jihadi guri kaza, ya so ya mutu bai mutu can ba. Khalid ya so ya yi shahada guri kaza, Khalid ya shiga yaƙi kaza, ya shiga surmuku kaza, ya shiga turnuku kaza, ya afka can ya afka nan, bai yi shahada ba. Ya ce yau ga hasara ta cimma Khalid zai mutu bisa gado, ya ce Allahumma la namat ainul jubana. Yi irin na Umar Al-Faruq wanda ya ce inna kunna qauman azilla, can da mun kasance mutane wulaƙantacci, fa a'azzana Allahu bil Islam, Allah ya ƙarfafa mu da musulunci. Yace idza zahabna naltamisul izzata min ghairihi zalalna, in ko muka ce za mu koma neman girma ga duniya da jin daɗin duniya, yace wallahi za mu wulaƙanta. To waɗancan balle mu da muke cikin duniya mara daɗi, kullum an kashe wani, an halaka wani, bala'i na safe daban, na rana daban, bala'in da baka saba ji ba can da gashi kana ji, bala'in da baka saba gani ba can da gashi kana gani yau, bala'in da can da sai dai a ce ga tarihi an taba jin wani labari mai kama da shi, gashi gaban ka yau kana gani. Wani daɗi ya rage cikin wannan duniyar? Wallahi duniyar da babu Annabi Muhammad cikinta ya batta wannan duniyar tun sannan ta ɗebe daɗi. Tun sannan duniya ta ɗebe daɗi. Anas bin Malik ya ce wallahi ma ra'aytu yawman aqbaha min yawmi mata fihi Rasulullah. Yace ban taba ganin yini mafi duhu, mafi baki, mafi ɗaci kamar Yinin da manzon Allah ya yi wafati cikin shi ba. Tun da lokacin ba su koma jin daɗi ba. Tun da lokacin Bilal ma ya kwashe kayan ce bai iya zama garin Madina bai ganin manzon Allah. Subahim ta yi ya zo bi dan manzon Allah, ya saba duk subahim ya zo ya ce ya Rasulullah as-salat as-salat, bai iske manzon Allah ba, ya ce wallahi bai iya zama. Ya tashi ya bar garin Madina. Wata rana lokacin Al-Faruq an karɓi masallacin Baitul Maqdis, sai ga Bilal ya taso ya shigo cikin ƙasar ta Sham zai je wajen aikin hajji, ya haɗu da al'ummar musulmi. Suka ce wallahi sai kai muna kiran sallah domin ka tunatar da mu ayyamu Rasulillah. Bilal ya tashi da asuba ya yi kiran sallah, wanda dukkanin sahabban da suke gurin babu wanda bai jiki riga shi da hawaye ba. Ya tuna musu babban masoyinsu, jin daɗin rayuwarsu, farin cikin rayuwarsu, sanyin idonsu, Annabi Muhammad. Wallahi su Umar duka kuka ake, su Abu Ubaida bin Jarra, su Khalid bin Walid da dukkanin sahabin da yake wannan wurin kuka suke yi. Ya tuna musu rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wayanda duniya su ba ita ce gabansu ba. Wannan hadisin ka duba littafin Al-Musannaf na Al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shaiba, shine hadisi na 35,459. Haka ma Mawsu'at na Ibn Abi Dunya, ko ka duba Kitabun Zuhud na Ibn Abi Dunya shafi na 100, da kuma Shu'abul Iman na Imamul Baihaqi hadisi na 10,565. Sannan za ka iya samu ne a cikin at-targhib wa tarhib da a cikin aljami, ya zo ma a cikin da'iful jami hadisi na 797, da'iful targhib hadisi na 1868 da 1950, da kuma silsilatul ahadisi da'ifa hadisi na 2292.